Assalamu alaikum jama'a. Insha Allah jama'a, dama na ce baran ƙara magana akan wannan mata bokararriya ba, but amma na samu kira da dama daga gurin jama'a, daga gurin makusantanta, wanda suka bani bayanai akan ta, wanda ya kamata in fito in gaya muku. Idan na gaya muku, na riga da na fita harkin ku, koda a gurin Allah ne, har a gurin Allah. So wannan shine bidiyo na ƙarshe, don na lura abin da take so kenan, ta ringa pushing ɗinmu muna magana akan ta, tana ƙara samun publicity. So abin da zan gaya muku shine wannan mata ba musulma ba ne, ta yi ridda. She's an atheist. Atheist ma'ana ita bata ma yadda akwai Allah ba. Iyayenta ta yi blocking ɗinsu, ba ta magana da su, ta fita haƙƙarsu, ta tattara kuɗin mijinta, ta sace mai dukiya, ta gudu UK, ta bashi, he is frustrated, ta bashi a Lagos. Wannan mata, ku sani, ba musulma ba ne, makiya addinin Musulunci ne. Sannan kuma magana na biyu da zan gaya muku, wallahi wallahi wannan matan contract aka bata, kwangila ta karbo. Ku daina biye mata. Wannan na yi magana na ƙarshe, baran ƙara magana a kanta ba. Na fita haƙƙin kowa har a gurin Allah. Na gaya muku iya abin da na sani. Na ɗaya, an ce ba musulma ba ne, ta yarda. Ina da proof, ko a ina ne kuma zan nuna. Na yi magana da makusantanta, sun tabbatar min cewa ba musulma ba ce. Sannan kuma barauniya ne. Wannan akwai hukuncin kisa ma a kanta don ridda ta yi. Sannan a ce ita ne za ta dawo ta zo tana muku jawabi, tana gaya muku abin da ya kamata ku yi. Bata gama da iyayenta lafiya ba, bata gama da 'yan uwanta lafiya ba, bata gama da addinin Musulunci lafiya ba. Ta tattara, barauniya, ta kwashe kuɗin mijinta, ta gudu, ta je tana zugo ku daga can wani ƙasa, ku kuna nan. To wannan shine magana da zan yi na ƙarshe. In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Hanyoyin da kafiran duniya ke bi su yaƙi musulmi hanyoyi guda biyar ne. Ta hanyar 'yancin ɗan adam, suna riƙe wannan. Ta hanyar democracy, biyu kenan. Ta hanyar media, kaga media kayan jihadi ne a yau. Na uku, ta hanyar tattalin arziki. Na huɗu, ta hanyar abin da suke kira sultanul qanun, rule of law. To cikin abin da suke bi na shida, suna amfani da hanyar ilimi, karanta. Yanzu sun fito da wani shiri mai suna Agile, kuma an ɗauki Borno daga cikin jihohin da za a fara aiwatar da Agile akai. Ka san menene ma'anar Agile? Majalisar malamai mun zauna a Kano magana akai. Tana nufin Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment. Agile. Ai kaga daga agility ne, acronym ne ai misali. Ma'ana muna buƙatar yara 'yan mata 'yan shekara 10 zuwa 19, su kaɗai muke buƙata. Suka faɗa a cikin abin da suke kira ainihin wato component 2.1, na karanta. Suka shi abin da muke buƙata, yaran da ke arewa musamman, mu nuna musu cewa a raba su da takunkumin addini da al'adu, ta yadda uba bai isa ce da ɗan yashi ke sa hijabi ba, ce, "Baba, I am free." Ah, abin da suke nufi. Kuma suka ce za mu ɗauki jihohi guda bakwai, suna kiransu implementing states. Dole mu faɗa don mun sani, mun karanta, amma ka mun ci amana ilimi. Mu dai aikin mu ga ya mu ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zama kuka gaba da nadamar maikin gaskiya. Ba ni na faɗa ba, in ji mawaƙin Hausa ne. Ba za mu yi dariyan ba. Da suka tashi zaɓen jihohi da za su gwada wannan tsiyar, ɗan tsiya ce, sai suka zaɓi jihohi guda bakwai. Cikin jihohin Najeriya 36, guda bakwai ɗin nan duk shida a arewa ne. Duk shida a arewa. Suka zaɓo jihohi guda huɗu daga mu namu yankin Northwest, arewa maso yamma. Jihohi masu ka ka guda huɗu: Kaduna, Kano, Katsina, Kebbi. Suka ɗauki jiha ɗaya daga North East, Borno. Kaga biyar kenan. Suka ɗauki ɗaya a North Central, Plateau. Ai duk arewa ce. Suka ɗauki ɗaya a West, South West, Ekiti. Babu ɗaya a South West, ƙasan Inyamurai. Anambra, Enugu, Ebonyi, babu. Babu ɗaya a South South, ƙasar Ijo, ƙasar Amanyanabo, Rivers, Cross River, da wace ce ɗayan ne ga sunan. Babu. Tambayar da muke muku masu Agile, ku ba mu amsa.
Me dalilin zaɓo jihohin nan arewa kawai? Me dalili? Kuma me kuke nufi da ƙwatuwar daga takunkumin addini? Kila kai da aka ɗauke ka kana samun 'yan kuɗin cefa ne ka ce, "Oh malam, don Allah kar ku tsananta, ai sana za su taimaka mana." Ai maso kayan gafi ka dabara. Ba Yahude in yana son ya gama da kai sai ya zo maka da alkhairi quote and unquote guda 10, amma sharri ƙwaya ɗaya ɗayan yake nufi. Halawa ce ka ba yaro, amma halawar cikin ta guba ne, sai ka lulluɓe halawar da ainihin guba. Guban na ciki, yaro na tanda. Na'am, in ya gama tsotsa zaƙin, hina idin taqa'ul baliya. Haka suke mana. Kuma da yake mana fama da talauci, kuma ne gami wallahi malam sun yi nisa musamman a nan Borno. Ba na ce laifi ba ne, dan sana gyara makarantu, gaskiya ne. Yarinya za mu baki kuɗi ki je ki karatu a Oxford, a Yale, ko da a Harvard, a Massachusetts, ko a Princeton, a Sorbonne misali. Manya-manyan jami'i da ake jirinsu a duniya. Amma ubanki bai sai da ke ƙala ba. To wace tarbiyya ce wannan? To dole ne al'umman mu ba abin da muke da shi sai addinin mu, shine kan gaba. Ku fahimta da kyau. Bokon nan da ka gan shi dole mu shiga mu yi shi, mu musuluntar da shi. Amma ka mai da hankali. Mai rubabban haƙorin in ya tashi tauna a hankali. Wanda ke gidan gilashi kare jifa da dutse. Hausa nake muku. Da na iya Kanuri da ita zan gaya muku. Saboda haka amma dole a yi bayani domin mu tsira mu gudu tare. Dole lacca ya kamata a kan wannan ƙara fito da tarihin me ake nufi da shika-shikan sabon tsari na guda 5 ɗin nan, ina ka samo su. Abu ne mai sauƙi a je ƙauyuka a samu 'yan ƙauye kamar da wani gami a Kano, wallahi malam sai zuba 'yar ƙauye 15,000. Ita shekarar ta 10 bata kama 5,000 ba. Ga 15,000? Ai magana ta ƙare. 15,000 rigis sai da ce ai salati 10 ga annabi. Allah ya kawo alkhairi. To kuma da hankali 'yan uwa, idan ka ga zaki ya buɗe haƙori ba murmushi yake maka ba, zai gama da kai ne.
Allah ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai kamaci Allah ya rikida ba. Amma tare da haka wayanda suka yi haka zai sako musu da ruwan sama. Wayanda suka yi wannan abin zai azurta su. In kai ne dan adam zaka yarda da wannan abin da baka so a danganta maka, sannan kuma ka taimaki wanda yake ma haka? Ba wanda ya kai Allah haƙuri, amma yake haƙuri, asbar, yana haƙuri da duk abin da aka masa. Wannan Bukhari da Muslim ne. Wannan yana cikin rahamar sa ne fa. Duk musibar da ta samu musulmi, in ji annabi, to bata kai musibar rasuwana ba. Babu wata musiba da aka taɓa samun musulmi da shi da ya kai fitinar rasuwar manzo Allah. Annabi ya ce duk wanda ya haɗu da jarabawa a rayuwa da rashe-rashe, to ya tuna an taɓa rasa ne. Wato mutuwa ta tafi kowace, fa innaha a'zamul masa'ib. Mutuwa ta ni manzon Allah tafi, ita ce mafi girman musiba. Wato magana ce dunkulalliya manzon Allah ya, amma tana da ma'ana da yawa. Hatta makiya sun tabbatar da mutuwar manzon Allah babban jarabawa ce ga duniya baki ɗaya. Domin akwai wanda aka taɓa tambaya, kuma ba musulmi ba ne, yayi jawabi, ya ce duniya ta cika da rikicin kabilanci wanda kullum abin gaba yake kara ba baya ba. Duniya ta cika da rikicin addini, bambancin addini, kullum abin gaba yake ba baya ba. Duniya ta cika da rikicin bambancin wariyar launin fata, kuma abin gaba yake ba baya ba. Rikicin siyasa, duka wannan ba ana da majalisar ɗinke duniya ba. To wannan majalisar ɓarke duniya ne. Ya ce wallahi duk duniya ba wanda ya sai ɗinke wannan matsala sai mutum ɗaya. Da aka cewa kake tunanin zai iya, sai ce Muhammadu Rasulullah. Annabi ne kaɗai da zai da duniya wallahi zai ɗinke matsalar nan. Shine mutum tilo da Allah aka taɓa ruwaitowa a tarihi da ya zo ya tadda mutane suna faɗa da junansu tsawon shekara 100 da wani abu. Idan wannan ya mutu sai je wa ɗansa ka ci gaba. Tsakanin Aus da Khazraj mutanen Madina ne, sai da suka kai shekara wajen 100 da wani abu suna faɗa da junansu.
Uba sai ya ba wa ɗansa wasiya ya ce ka ci gaba. Amma annabi yana zuwa a lokaci guda ɗaya ya haɗa kansu da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai yasa Allah ya ce musu wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum wa asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Allah ya ce fa anqadhakum minha. Allah ya ce ku tuna ni'imar Allah da ya muku yayin da da kuna gaba da junanku. Shikenan da Allah ya tashi sai tsiratar da ku, da kuna gaba shiga wutan jahannama ne. Fa anqadhakum minha, Allah sai tsiratar da ku daga shiga. Da wa Allah ya tsiratar da su? Da Annabi Muhammad. Da ƙarshe Allah ya ce wa Annabi law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah bi allafa bainahum. Idan da ka zo ka ɗauki duk abin da ke duniya ka ba su dan kansu ya haɗu, wallahi kansu ba zai haɗu ba. Allah ne ya haɗa kansu, kuma ya haɗa kansu ne sila waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan da annabi yana duniya da duk fitintunun da ke damun duniya da babu shi yanzu. Ɗaya daga cikin silan faɗawa mu jarabawa shi da rasuwar manzo Allah. To shi yasa annabi ya ce fa innaha a'zamul masa'ib, mutuwa ta ita ce mafi girman musiba. Haka in ka tuna wani jarabawa a rayuwa, in ka tuna an taɓa rasa annaba ma, to sai ka gane cewa to komai ma menene, komai ma yana da sauƙi kawai. Allah ta'ala kai mana sabati,